Mahukuntan ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa abu ne da yake a bayyane Isra'ila ta mallaki makamin nukiliya tun a shekarar 1960. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon namu, masu kallon mu, domin samun cikakkun labaran kai tsaye. Kada ku manta, idan wannan shine karon ka farko na kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa da kuma alamar liking. Muna godiya da ziyara. Ƙasar Isra'ila dai duk da haka ba ta taɓa fitowa fili a hukumance ta tabbatar tana da su ba. Isra'ila ce ƙasa ɗaya kawai a Gabas ta Tsakiya da ke da makaman nukiliya, a cewar sanarwar. Masani kan ilimin sifa kuma mai bincike a cibiyar nazarin zaman lafiya da ke nazari akan zaman lafiya da tsaro da makamai. Ita kuwa ƙasar Iran, kamar yadda hukumar nukiliya ta duniya, ta inganta sinadarin uranium har zuwa kashi 60 cikin 100. Sanarwar ta tabbatar da cewa ita dai ƙasar Isra'ila ba ta taɓa sanya hannu kan yarjejeniyar hana bazuwar makaman nukiliya ba, yayin da wasu ƙasashe irin su Iran da Amurka da Rasha su kuwa sun amince da wannan yarjejeniya. A ranar Litinin ne shugaban Amurka ya sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran, wadda ya ce zai kai ga samar da dawwammamen zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Hakan ya zo ne bayan kwashe kwana 12 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen biyu, tun bayan Isra'ila da ta ƙaddamar da hari na farko a ranar 13 ga watan Yuni. Matakin da Amurka ta ɗauka na jefa bama-bamai a cibiyoyin nukiliyar Iran ya ƙara ruruta barazanar da aka shiga na fargabar yaɗuwar rikici a faɗin Gabas ta Tsakiya. Tuni yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara tangal-tangal, inda shugaban Amurka ya zargi dukkanin ɓangarorin biyu da karya yarjejeniyar. Hakan ya zo ne bayan kwashe kwana 12 ana musayar wuta tsakanin ƙasashen biyu, tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hari na farko a ranar 13 ga watan Yuni. Sanarwar ta ƙara jaddada tabbatar da cewa in dai yarjejeniyar ta yi nisa, ana sa ran ba ta taimakawa wajen cimma zaman lafiya mai ɗorewa.